Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع من الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Shehanai da malamai da sharifai da yan uwa al'umma Annabi baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Wayya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau kuma ga mu ɗauke da ci gaban karatu da muke kawowa na ramli da muka ce za mu nuna wata hanya, ko mu ce karatun hisabi insha Allahu, wanda muna ɗan yin takaitattun bayani kafin nan mu shiga. Kuma lallai wannan hanyar kowa da kowa zai iya amfani da shi, kuma yana da sauƙi sosai, maza da mata kowa zai iya, inda aka bi ƙa'idodin shi insha Allahu. Eh, lalle kuwa da yadda Allah ta'ala. To za mu ɗan sake takaitaccen bayani akan shi ilimin taurarin da kuma sunayen taurarin, bincike da kamanninsu insha Allahu ta'ala. Lalle kuma kar a ji mu game da karatun ramli na wancan da muke aje mu shiru, ba wai mun yi shiru ba ne. Shi ma za mu ci gaba da kawowa. Wannan shi na hisabi ne haka, amma yana haɗe da ramli, amma ya fi ƙarfi ta hisabi. Eh, kaga ya zama muna ba da karatun ramli kuma muna ba da na hisabi. To shi yasa muka fara na hisabin. Eh, insha Allah mun yi wato karatu na farko, mun yi na biyu, yanzu za mu yi na uku insha Allah. Kuma yan uwa kar a manta da ainihin danna subscribing da alaman ƙararrawa, sannan a danna liking kuma a mana sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai. To yanzu za mu fara shi wato ilimin taurari wani ilimi ne da yake wato bincike game da yanayin duniya baki ɗaya, wato wajen yanayinta da juye-juyen abubuwan da ke cikinta, kamar sa'o'i, kwanaki, rana, dare, watanni, shekara da kuma su kansu taurari, tare da amfaninsu game da rayuwar 'yan adam. Kuma su kansu taurari suna da matuƙar yawa ta yadda babu wanda ya san adadinsu sai Ubangiji Maɗaukaki. Amma malaman wannan fanni sun tabbatar da cewa kowane yanayi ko sa'a ko dare ko rana ko wata ko shekara, kowannensu yana da taurari, waton tauraro ko taurari da suke aiki tare da wannan yanayi. Misali, taurarin bazara guda bakwai ne, na damina ma guda bakwai ne. Sannan haka na kaka guda bakwai ne, haka ma kuma na ɗari guda bakwai ne. Sannan kowane ɗaya daga cikinsu yana da suna musamman da ake kiransa da shi, kuma kowanne ya kama, wato kowanne kama sai ya yi kwana 13 sannan ya fita wani kuma ya kama. Su ma sa'o'in dare da rana kowanne da sunansa da aikinsa. Su kuwa burujai guda 12 ne, su ne masu tafiya da watanni. To game da sha'anin waɗannan taurari dai akwai tarin ilimi da kuma bayanai masu yawan gaske, amma dai tunda a wannan guri manufarmu ita ce bayyana yadda ake bincike ta hanyar taurari, to kawai sai mu je kai tsaye ga taurarin bincike. Insha Allahu, sunayen taurarin bincike da kamanninsu. Su dai taurarin da ake bincike da su, malaman wannan fanni sun tabbatar da cewa guda 16 ne. Kowanne daga cikinsu yana da suna da kuma wata alama da za ta bambance tsakanin kowanne. Waton kowanne tauraro yana da waton kafofi guda huɗu waɗanda suke bisa tsari na ɗige-ɗige, ko dai ɗaya-ɗaya a jere, ko biyu-biyu a jere, ko kuma daidai da biyu, waton ko kuma daidai da biyu-biyu, ko kuma a cakuɗe. Ga dai waton jerin alamun taurarin da kuma sunayen kamar haka. Insha Allahu za ku gani. Lalle wanda taurarin farko ana ce mai Jaudala ko Kausaji. Taurari na biyu kuma waton ana kiran shi Hayan ko Rahika. Ga nan ɗigon shi shi ma kun gani. Sai tauraro na uku ana kiran shi Utuba Dakila ko Rayya. Sai tauraro na huɗu ana kiran shi Bayada. Sai tauraro na biyar ana kiran shi Ɗariki. Sai tauraro na shida ana kiran shi waton Kabla Karija. Sai tauraro na bakwai ana kiran shi Humra. Sai tauraro ana kiran shi Inkis ko Mankus. Inkis ko Mankus. Sai tauraro na tara ana kiran shi Nasaratul Kharija. Sai tauraro na 10 ana kiran shi Ukula ko waton Ukula ko Iskafi. Sai tauraro na 11 ana kiran shi Ijtima'i. Sai tauraro na 12 ana kiran shi Nasaratul Kharija, Nasaratul Dakila. Sai tauraro na 13 ana kiran shi Utubal Kharija ko Sa'ili. Sai tauraro na 14 ana kiran shi Naƙiyal Haddi ko waton Ashkar, kuma ana kiran shi Naƙiya. Sai tauraro na 15 ana kiran shi waton Kabla Dakila ko Ƙali. Sai tauraro na 16 wanda shi ne na ƙarshe ana kiran shi Jama'a. To nan jerin tauraro ne muka nuna muku da ɗigo-ɗigon shi da sunayensu. Lalle kuma mai yiwuwa ne a ga cewa tauraron yana da sunaye guda biyu, wani kuma yana da suna ɗaya. To wannan ya faru ne saboda yadda malaman gabas suke kiran wasu taurarin ya saɓa da yadda malaman yamma suke kiran wasu da shi, amma dai duka babu wata damuwa don an sami saɓani wajen suna, matuƙar dai kamannin taurarin duka ɗaya ne. Saboda haka ma wajen bincike duk aikinsu ɗaya ne. Sai kuma insha Allahu a bidiyo na gaba, kar bidiyon ya nauyi, za mu nuna muku yadda ake waton gudanar da bincike, waton ɗige-ɗige, yadda ake ɗiɗɗigawa har a fitar da tauraro ɗaya ta wannan Bincike da muka ce za mu nuna muku. To anan za mu dakata. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wal miqdarihil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil.